Ibrahim. To a yau 15 ga watan 12 2022, mai gabatar da ƙara
Akramakumullah, tare girmamawa, sunana Sa'ida.
Lauyan gwamnati.
Ina tare da
Lauyan gwamnati.
Ina tare da
Siraja Sa'ida yana kotu tare da
Professor Mamman Lawan Yusufari SAN.
Da lauya shehun malami Mamman Lawan.
Da Professor Usman Shu'aib.
Mamman Lawan Yusufari SAN da lauya
Professor Usman Shu'aib.
Shehun malami.
Da Yakubu Abdullahi.
Usman Sha'ibu kace?
Shu'aib.
Usman Sha'ib ban gan shi ba. Na
Da Yakubu Abdullahi.
Da Yakubu Abdullahi.
Da Hafsat Wali.
Da
Hafsat Wali. Director Sharia Department.
Hafsatu Wali.
Director Sharia DSD.
DSD. Na.
Da Rabi Shehu Ahmed.
Rabi Shehu Ahmad.
Shehu Ahmed. Ahmed. DDP.
D DDPP.
DDPP. Da Abdulrahman Mukhtar Abdullahi.
Da Abdulrahman
Mukhtar Abdullahi.
Mukhtar Abdullahi.
Da Muhammad Inuwa Musa. Muhammad Inuwa Musa.
Da Muhammad Inuwa Musa.
Inuwa Musa. Da Ibrahim Mu'az.
Da
Ibrahim Mu'az.
Ibrahim Mu'az.
Da Abdulkarim Mustapha.
Da
Abdulkarim Mustapha.
Abdulkarim
Mustapha.
Mustapha.
Da Muhammad Sani Ahmad. Muhammad Sani Ahmad.
Da Muhammad Sani Ahmad.
Ahmad. ADPP.
ADPP.
Da Habiba Abdulmumin Yalwa.
Da Habiba
Abdulmumin Yalwa.
Abdulmumini
Yalwa.
Yalwa. Na'am.
DDCR.
DDCR.
Yes. Da Laraba Uba.
Da Laraba Uba.
Uba. Da Lamido Abba Soron Ɗinki.
Da Lamido Abba Soron Ɗinki.
Abba Soron Ɗinki. Chief State Counsel CSC.
CSC.
Da Umar Usman Ɗanbaito.
Da Umar Usman Ɗanbaito.
Da Abubakar Tanko.
Da Abubakar Tanko.
Abubakar Tanko. Da Shamwilu Muhammad Nasir. Shamwilu
Da Shamwilu Muhammad Nasir.
Muhammad Nasir. Da Abdulrazak A. Ahmad.
Da Abdulrazak
A.
A. Ahmad.
Da Hafsat Adawu Kutama.
Da Hafsat
Adawu Kutama.
Ada'u Kutama.
Kutama. SSC Senior State Counsel.
SSC.
Da Khadija Aliyu Umar.
Khadija Aliyu Umar.
Aliyu Umar. SSC.
SSC.
Da Fatima Sagir Musa.
Fatima Sagir Musa.
Da Sufyan Abdullahi Muhammad.
Safiyan Abdullahi Muhammad.
Da Lukman Kabir.
Lukman Kabir.
Da kuma Aisha Sani Abdullahi. Aisha Abdullahi.
Da Aisha Sani Abdullahi.
Akramakumullah, wayannan su ne tsarin wanda muke gabatar da wannan.
Waɗannan
su ne lauyan da muke wannan.
Su ne lauyoyi masu gabatar da ƙara. Haka kuma an gabatar da wanda ake ƙara Abdul Jabbar Nasir Kabara. A tare da shi
Dukkanin girmama, akramakallah.
Akwai lauyansa.
Suna Barista Aminu Ado Abubakar.
Aminu Ado Abubakar.
Yana riƙawa
Wanda yake riƙewa
Barista Dalhatu Shehu Usman.
Dalhatu Shehu Usman. Ka rubuta? Kuma ko ta ci gaba kamar haka. To, wannan shari'a shekarar ta 1 da wata 5 ba kwana 1 yau. So da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko yau ɗin nan za mu karanta hukunci a wannan shari'a. Kuma da abin da ya faru a cikin wannan shari'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abin da muka yi na daidai ya karɓa, wanda kuma muka yi kuskure to muna neman afuwarsa. Muna da yaƙinin mun yi bisa kuskure ne ba don son zuciya ba. Wannan kuma abu da muka faɗa, Allah muka roƙa, ba yardar wani muke nema ba. Da haka ku lauyoyin gwamnati da kai wanda ake ƙara, sai ku saurara ku ji fahimtar wannan kotu. Asalin wannan shari'a, gwamnatin jihar Kano ce ta gabatar da wanda ake ƙara Abdul Jabbar Nasir Kabara ta hanyar FIR ta ranar 16 ga watan 7 shekarar bara da tuhumar laifukan ɓatanci ga addini da haddasa tashin hankali ƙarƙashin kashi na 382 da kashi na 375 na Kano State Shari'a Penal Code Laws year 2000, a inda suka ce a wannan rana kai Abdul Jabbar Nasir Kabara, mazaunin lamba 333 Sani Mai Nagi, Kano, a tsakanin shekara ta 2020 da shekara ta 2021 a filin Mushe a Gwale Local Government Kano, ka yi amfani da kalaman ɓatanci akan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa, kana kalaman rashin tarbiyya da kake faɗa kamar haka: mazinata, mashaya, maƙaryata, masu magana biyu a tsakanin mutane, da ya shafi haƙƙin ma'aiki, wanda haka ne ya watsu a kafafen sadarwa da ɓata wasu littattafai a kafar sadarwa da ake kira Facebook a shafi mai suna Ashabul Kahfi Social Media. Wannan ita ce tuhumar da aka gabatar akan wato ainihin FIR. To, kotu ta waiwayi wanda ake ƙara dangane da wannan tuhuma da ya musunta ta, kuma wannan kotu ta nemi wato mai gabatar da ƙara, lauyar gwamnati Aisha Mahmud, da shaidu, ta ce suna da shaidu, kuma kotun ta karɓi ƙarar ƙarƙashin kashi na 126 a cikin baka na ACJL 2019, kuma ta yi umarni da tsare wanda ake ƙara zuwa ranar 28 ga watan 7 na shekarar barar. A wannan rana an gabatar da wanda ake ƙara tare da wato mai gabatar da ƙara da lauyoyin wanda ake ƙara waɗanda sunayensu ya gabata. To, na nemi mai gabatar da ƙara da ko shaidunsu sun zo, sai mai gabatar da ƙara Aisha Mahmud ta ce ba su zo da shaidu ba, sun samu ƙarin bayanai. To, don haka suke roƙon wannan kotu ta ba su wata rana don su je su shirya caji. To, na waiwayi lauyoyin wanda ake ƙara dangane da wannan roƙo, Kuma ba su yi suka ba. A ƙarshe dai na ɗaga ɗin kamar yadda suka nema zuwa ranar 18 ga watan 8 na shekarar barar. A wannan rana 'yan shari'ar sun bayyana gaba ga shari'a, wato wanda ake ƙara da lauyoyinsa tare da masu gabatar da ƙara waɗanda sunayensu ya gabata, inda mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu da ta soke FIR ɗin da suka gabatar na ba su dama su karanta caji, inda lauyoyin wanda ake ƙara suka yi suka tare da bayanansu da suka dogara da su. Haka zalika mai gabatar da ƙara Siraja Sa'ida ya yi martani a taƙaice, ya dogara da sashi na 390 B a cikin baka na ACJL 2019, wanda ya yi bayanin wannan mujadala. Kuma a ƙarshe dai wannan kotu ta faɗi matsayinta, inda ta ba mai gabatar da ƙara umarni ya karanta cajin, wanda ya ƙunshi tuhumomi guda huɗu. Su ne: na ɗaya, ƙirƙirar kalmar fyaɗe da nasabtawa ma'aiki ita. Na biyu, ƙirƙirar kalmar ƙwace da nasabtawa ma'aiki ita. Na uku, ƙirƙirar kalmar auren dole da nasabtawa ma'aiki ita. Inda ta ƙarshe, ƙirƙirar mu'amalar biyan buƙatar ɗa namiji ga mace wacce ba matarsa ba da jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ita. To duka waɗannan tuhumomi masu gabatar da ƙara sun yi bayanin su dalla-dalla a cikin wannan caji nasu, sun karanta a sarari, inda na waiwayi wanda ake ƙara dangane da wannan tuhumomi daga kan ta farko zuwa ta huɗu. Kowacce ina tambayarsa, amma ya ƙi amsa min ko da akan ƙunshin tuhuma ɗaya, ya yi shiru da bakinsa. Kuma na faɗi matsayina cewa na ƙaddara wanda ake ƙara bai aikata wannan laifuka ba, dogaro da kashi na 278 na ACJL 2019 da kuma nassin da ya zo a littafin Fatawa Aliyu Mali, shafi na 223, inda na waiwayi mai gabatar da ƙara dangane da shirin da wanda ake ƙara yi. To sai mai gabatar da ƙara Malam Siraja Sa'ida ya yi roƙo ƙarƙashin kashi na 278 subsection 3 na ACJL 2019 cewa na umarni da likita ya binciki hankalinsa da kuma jinsa. Daga nan sai na waiwayi lauyoyin waɗanda ake ƙara ko me za su ce, inda suka faɗi fahimtarsu, suka roƙi a ba su kwafan shari'ar don za su ɗaukaka ƙara. Amma duk da haka sai da na ƙara waiwayarsu a kan roƙon auna hankalinsa da kuma jinsa, don ba su ce komai ba, inda suka ce ba za su ce komai ba, sun bar wa kotu ta yi abin da ta ga ya dace. Daga nan sai na faɗi ra'ayina da cewa na yarda da likita ya binciki hankalin wanda ake ƙara da kuma jin nasa, na kuma ɗaga shari'ar zuwa ranar 16 ga watan 9 na shekarar barar. A wannan rana 'yan shari'ar duka sun bayyana gaba ga shari'a, kuma na samu amsar takardata daga wajen likita na Dawanau da asibitin Murtala Muhammad. Kuma na yi umarni da Barista Bashir Yusuf Muhammad ya karanta takardar wacce take da harshen Turanci, ya kuma fassara ta da harshen Hausa kamar yadda ya gabata a littafin shari'a, inda waɗannan likitoci suka tabbatar min da hankalinsa da jinsa duka ƙalau suke. To sai na waiwayi lauyan wanda ake ƙara Haruna Magashi da ko me zai ce, inda ya tabbatar min cewa ya zo ne ya sanar da ni cewa sun janye daga tsayawa wanda ake ƙara sakamakon wasu matsaloli da suke a tsakaninsu, kuma suka gabatar da takardar janyewar a rubuce. Kuma masu gabatar da ƙara suka ce ba su da suka akan wannan janyewa, kuma na amince da janyewar waɗannan lauyoyi nasa, kuma na ba wanda ake ƙara dama ƙarƙashin kashi na 269 na ACJL 2019 don ya ɗauko wani lauyan, kuma na dakata zuwa ranar 30 ga watan 9 na dai shekarar barar. A wannan rana 'yan shari'ar sun bayyana gaba ga shari'a, inda wanda ake ƙara ya zo da wasu lauyoyi waɗanda sunayensu su ma ya gabata, kuma suka yi roƙo da na sa a ba su kwafan shari'ar don nazari.
Kuma roƙon a rana ta gaba masu gabatar da ƙara su zo da shaidunsu. Kuma na waiwayi masu gabatar da ƙara, suka ce ba su da suka, na kuma amince na ɗaga zuwa ranar 14 ga watan 10 na shekarar barar. Bayan na ɗaga dai, lauyan wanda ake ƙara ya miƙe ya roƙi belin wanda ake ƙara, wanda masu gabatar da ƙara suka yi suka kamar yadda ya gabata. Kuma na faɗi ra'ayina na ƙin yarda da sa wanda ake ƙara a hannun beli. To a wannan rana ta 14 ga watan 10 na shekarar barar, 'yan shari'ar duka sun bayyana gaba ga shari'a, da na waiwayi lauyoyin wanda ake ƙara akan sukan caji da lauyoyin wanda aka yi ƙara na farko suka yi, wato su Malam Rabiu Sha'aibu, ko su ma suna nan akan wannan suka, suka ce su ma suna nan akan wannan suka. Na ƙara waiwayar su, to suna nan akan motion ɗin da lauyoyin farkon suka yi na dakatawa da bin sawun wannan shari'a, inda suka ce sun janye. Bisa hakan ne kotu ta kori wannan nema, inda kotu ta waiwayi masu gabatar da ƙara akan ko za su mai da martani akan soke-soken da aka yi wa cajinsu, inda suka yi bayani kuma suka roƙi na fara sauraron shaidunsu, alabushi a gaba za su mai da martanin. Inda na waiwayi lauyan wanda ake ƙara, ya ce ba shi da suka akan haka. Kuma na ci gaba na fara saurarar shaidar mai gabatar da ƙara na ɗaya mai suna Adamu Adamu Gwale, ɗan shekara 32. Wannan shaida ya ba da shaidarsa kamar yadda ya gabata, kuma lauyan wanda ake ƙara ya yi masa tambayoyi da yake so kamar yadda ya gabata a littafin shari'a, kuma a ƙarshe ya soki wannan shaida kamar yadda ya gabata. Haka zalika, a ranar 28 ga watan 10 na shekarar barar, 'yan shari'an nan sun hallara a gaban wannan kotu, inda masu gabatar da ƙara suka mayar da martani akan soke-soken tuhuma da lauyoyin wanda ake ƙara na farko suka yi, inda kuma kotu ta jinkirta faɗar ra'ayinta sai a cikin hukunci na ƙarshe. Bayan na waiwayi lauyoyin wanda ake ƙara doko suna da martani bisa doka, suka ce ba su da shi. Daga nan na ci gaba da saurarar shaidar masu gabatar da ƙara na biyu mai suna Murtala Kabiru Muhammad, mazaunin unguwar Ƙofar Na'isa, ɗan shekaru 31 da haihuwa. Wannan shaida ya ba da shaidarsa dalla-dalla kamar yadda ya gabata a littafin shari'a. To da na waiwayi lauyoyin wanda ake ƙara da yin tambaya ko suka ga wannan shaida, sai suka roƙi wannan kotu da cewa sun yi sharaɗi da wanda ake ƙara cewa shi zai gudanar da duka waɗannan tambayoyi da suka akan kowane shaida, har ma suka gabatar da rubutacciyar takarda da suka amince akan haka. Kuma lauyoyi masu gabatar da ƙara suka amince, inda ni kuma bisa fahimta ta a lokacin na ƙi amincewa. To sai suka roƙe ni da na ɗaga shari'ar, kuma na amince na ɗaga ɗin. Da suka dawo, na yarda da fahimtarsu, na amince wanda ake ƙara Abdul Jabbaru ya yi wa duka tambayo, ya yi wa duka lauyoyin da duka wato ainihin shaidun tambayoyin da soke-soken da duk zai yi waɗannan shaidu na masu gabatar da ƙara. Kuma na ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 11 ga watan 11 na shekarar barar, wanda a wannan rana an gabatar da wanda ake ƙara gaban wannan kotu. A tare da shi akwai lauyoyinsa tare da masu gabatar da ƙara. Kuma shaidar mai gabatar da ƙara na biyu yana gaban wannan kotu, inda wanda ake ƙara ya yi masa duk tambayoyin da yake da buƙata kuma ya ba shi amsa. A ƙarshe ya soke shi da dalilansa da ya dogara da su kamar yadda ya gabata a littafin shari'a. Kuma da dakata zuwa ranar 9 ga watan 12 na shekarar barar don ci gaba da saurarar shaidar mai gabatar da ƙara na uku. A wannan rana ta 9 ga watan 12, wato shekarar bara, shaidar tasu na uku mai suna Inspector Muhammad Kabir, ɗan shekara 44, ya bayyana gaba ga shari'a. Kuma wannan shaida ya ba da shaidarsa iya abin da ya sani kamar yadda ya gabata, inda ta hanyar wannan shaida masu gabatar da ƙara suka gabatar da takardar bayanan wanda ake ƙara da ya yi A wurin 'yan sanda da kuma memory mai ɗauke da karatuttukan wanda ake ƙara. Kotu ta karɓe su a matsayin shaida abun nuni. Wanda ake ƙara ya yi wa wannan shaida tambayoyi kamar yadda ya gabata, tare da suka da ya yi masa bisa fahimtarsa. Daga nan na sallami wannan shaida, na kuma ɗaga shari'ar zuwa ranar 23 ga watan 12 na shekarar bara. To a wannan rana shaidar mai gabatar da ƙara na huɗu mai suna Ahmad Murtala, wanda yake profesa ne a tsangayar koyar da shari'ar Musulunci a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ɗan shekara 49. Wannan shaida na ƙwarewa shi ma ya ba da shaidarsa kamar yadda ya gabata. Wanda ake ƙara ya yi masa tambayoyi da yake da buƙata kamar yadda ya gabata. Kuma shi ma wanda ake ƙara ya soke shi da suka bisa fahimtarsa. Kuma a ƙarshe na sallami wannan shaida kamar yadda na sallami ragowar shaidan. To daga nan sai kotu ta yi wa masu gabatar da ƙara ta ajizi, inda wato lauya Siraja Sa'ida ya ce ba su da ƙarin shaidu. To sai kotu ta waiwayi wanda ake ƙara ko yana da wani abun da zai ce dogaro da sashi na 304 na ACJL 2019, inda ya ce yana so a ɗaga masa don fara kariya. Kuma na yarda na ɗaga shari'ar zuwa ranar 20 ga watan 1 na wannan shekara. Kuma daga baya, dogaro da neman canjin rana da lauyan wanda ake ƙara yi, na ɗaga zuwa ranar 3 ga watan 2 na wannan shekara. To a wannan rana lauyoyin wanda ake ƙara suka nemi da na yi umarni shaida na ɗaya ya dawo kotu don sake masa wasu tambayoyi, wanda masu gabatar da ƙara suka soki wannan roƙo. Kuma lauyan wanda ake ƙara ya mayar da martani bisa doka, wanda a ƙarshe na amince da roƙon lauyan wanda ake ƙara, na yi umarni da shaida na ɗayan ya dawo, na kuma dakata zuwa ranar 17 ga watan 2 na wannan shekara. To a wannan rana 'yan shari'ar sun bayyana gaba ga shari'a, kuma shaidar masu gabatar da ƙara na ɗayan ya bayyana gaban wannan kotu, inda wanda ake ƙara bisa sahalewar lauyansa ya yi wa wannan shaida tambayoyi kamar yadda ya gabata. Kuma bayan ya kammala yi masa tambayoyin, na sallami wannan shaida. Kuma a wannan lokaci ne lauyan wanda ake ƙara ya ce sun zaɓi su shiga kariya kai tsaye, ba za su yi no case submission ba, kuma ya dogara da sashi na 303 na ACJL 2019 akan cewa wanda ake ƙara zai ba da jawabai na shaidarsa ta kariya, kuma zai gabatar da shaidun nuni da ya dogara da su. Kuma na ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 3 ga watan 3 na wannan shekara. A wannan rana 'yan shari'ar duka sun hallara gaban wannan kotu, inda wanda ake ƙara ya shiga akwatin da shaida yake tsayawa, ya kuma rantse da Alƙur'anin Allah mai girma zai faɗi gaskiya, kuma ya ba da shaidar tasa kamar yadda ya gabata. Kuma ya gabatar da littattafai na shari'a a matsayin abun nuni, kuma masu gabatar da ƙara sun masa tambayoyi su ma kamar yadda ya gabata. Kuma ba wani suka da suka yi, sun tsaya ne akan tambayoyin da suka yi. Kuma a cikin shaidar kariyar wanda ake ƙara ya gabatar mun da memory mai ɗauke da karatuttukansa da ya yi, kuma na karɓe shi a matsayin abun nuni a cikin wannan shari'a. Kuma na ƙara ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 12 ga watan 5 na wannan shekara. Kuma a wannan rana wato lauyan wanda ake ƙara mai suna A.O. Muhammad San ya rubuto takarda ta cewa ya fita daga wannan shari'a, a halin yanzu shi ba lauyan wanda ake ƙara ba ne. Inda na waiwayi wanda ake ƙara ko mai zai ce, ya bani amsa da cewa yana sane da haka, ai shi ne ma ya cire shi sakamakon wasu ƙorafe-ƙorafe da ya yi a kansa. To sai na tambaye shi, to ina ragowar lauyoyin nasa bayan wannan lauya A.O. Muhammad, inda ya ce su ma ya kore su don yana tuhumar su da haɗin baki na a cutar da shi a wannan shari'a, amma yana roƙon na ci gaba da shari'a, shine zai kare kansa, inda ni kuma na ƙi yarda da wannan nema nasa.
Na yi umarni da hukumar Legal Aid Council su ba shi lauyan da zai kare shi saboda nauyin wannan tuhuma, kuma na ɗaga shari'ar zuwa ranar 26 ga watan 5 na wannan shekara. Amma sai a ranar 2 ga watan 6 na wannan shekara kotun ta zauna don ci gaba da saurarar wannan shari'a, da wani lauya daga Legal Aid Council mai suna Muktar Labaran Usman ya miƙe ya ce ga takarda sun kawo min a rubuce cewa a dokarsu wanda ake ƙara baya ɗaya daga cikin mutanen da za su baiwa lauya ya kare shi, inda daga ƙarshe lauyoyin gwamnati suka yi roƙo da na yi umarni ga Attorney General na jihar Kano ya ba shi lauya, inda wanda ake ƙara ya nuna rashin amincewarsa, inda ƙarshe bisa fahimtata na dogara da sashi na 349 na ACJL 2019 na naɗa masa lauya mai suna Dalhatu Shehu Usman. Daga wannan shari'a zuwa ranar 9 ga watan 6 na wannan shekara. To a wannan rana 'yan shari'ar sun bayyana gaba ga shari'a, kuma wannan lauya Dalhatu Shehu Usman ya zo muka ci gaba da shari'a. Kuma a wannan rana na yi umarni da wanda ake ƙara ya kunna wannan memory ɗin da yake ɗauke da karatun nasa a sarari kowa ya saurara, da masu gabatar da ƙara suka roƙi na ba su kwafi don su nazarce shi su yi masa tambayoyi, duk da cewa lauyan wanda ake ƙara ya yi suka, amma na amince da wannan roƙo kuma na dakata zuwa ranar 23 ga watan 6 na wannan shekara. To a wannan rana ta 23 ga watan 6 na ci gaba da sauraron shari'ar, da masu gabatar da ƙara suka yi wa wanda ake ƙara tambayoyi akan shaidarsa da ya bayar. Ana tsaka da wannan tambayoyi ne lauyan wanda ake ƙara ya yi sukan tuhuma ta biyu, da masu gabatar da ƙara suka yi suka bisa martaninsu, ni kuma na jingine faɗar ra'ayina sai a hukunci na na ƙarshe. Kuma wannan ra'ayi da na ɗauka, na ɗauke shi ne a ranar 7 ga watan 7 na wannan shekara. Kuma a wannan rana bayan na gama faɗar ra'ayin nawa, sai lauyan wanda ake ƙara Dalhatu Shehu Usman ya kuma miƙewa ya ce yana da roƙo na bashi dama ya yi no case submission, da masu gabatar da ƙara suka soki wannan roƙo nasa, wanda na faɗi ra'ayina cewa wannan roƙo nasa bai yi shi bisa ƙa'ida ba, domin a halin yanzu cross examination ake yi, ya bari sai an gama. Kuma na waiwayi mai gabatar da ƙara wato su ci gaba da yin cross examination ɗin, kuma suka ci gaba da yin tambayoyin, inda ana cikin waɗannan tambayoyi ne lauyan wanda ake ƙara Alhaji Shehu Usman ya miƙe ya yi hargowa irin tasa, ya kwashi littattafansa ya fice daga wannan kotu, wanda sakamakon ficewar tasa ne na ƙi ci gaba da shari'ar, na ɗaga zuwa 21 ga watan 7 na wannan shekara. A wannan rana wannan lauya Alhaji Shehu Usman bai zo kotu ba, amma wanda ake ƙara ya yi roƙo na juyar da wannan shari'a tasa zuwa wata kotu don a fahimtarsa ba zan yi masa adalci ba. Kotu ta waiwayi mai gabatar da ƙara, inda suka ƙi mai da martani, suka ce sai lauyansa ya zo, don haka na ɗaga wannan shari'a zuwa 28 ga watan 7 na wannan shekara. A wannan rana bayan 'yan shari'ar sun hallara a gaban kotu, to lauyan wanda ake ƙara ya zo kotun, kuma masu gabatar da ƙara sun mayar da martani akan wancan roƙo da wanda ake ƙara yi na neman taransifa ɗin wannan shari'a. Kuma lauyan wanda ake ƙara ya nemi na ɗaga masa don mai da martani bisa doka, kuma na yarda na ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 4 ga watan 8 na wannan shekara. To a wannan rana lauyan wanda ake ƙara ya gabatar da martanin nasa a rubuce, kuma na karɓi wannan martani duk da cewa masu gabatar da ƙara sun soke shi da cewa kar na karɓe shi, kuma a ƙarshe na faɗi ra'ayina na ban amince da na yi taransifa da wannan shari'a ba, kuma na umarci masu gabatar da ƙara su ci gaba da yin tambayoyinsu. Kuma a wannan rana mai gabatar da ƙara ya ce sun kammala tambayoyin nasu, kuma na waiwayi lauyan wanda ake ƙara Shin suna da ƙarin shaidu na kariya, inda ya roƙi kotu da zai yi wa shaidarsa re-examination, kuma yana roƙon a kirawo masa shaidun masu gabatar da ƙara na ɗaya da na biyu da na uku don su zamar masa shaidun kariya, inda masu gabatar da ƙara suka yi suka akan wannan nema nasa. Kuma lauyan wanda ake ƙara ya nemi na ɗaga masa don ya kawo hujjojinsa, kuma na yarda na ɗaga zuwa ranar 11 ga watan 8 na wannan shekara. To a wannan rana sai lauyan wanda ake ƙara ya ce sun janye duka roƙe-roƙen da suka yi na yin re-examination ɗin da kiran shaidun masu gabatar da ƙara, kuma ya ce sun rufe kariyar tasu, inda kotu ta sallami shaidar ya fita daga akwatin shaida ya koma akwatin da wanda ake ƙara yake shiga. Kuma dai wannan rana ne wanda ake ƙara ya gabatar da sukar tuhuma ta uku a rubuce mai ɗauke da shafi 79 mai kwanan wata 10 ga watan 8 na wannan shekara, inda su ma masu gabatar da ƙara suka gabatar da martani a takarda shafi 8 mai kwanan wata 16 ga watan 8 na wannan shekara. Shi kuma wanda ake ƙara ya mai da martani a rubuce mai shafi 122 mai ɗauke da kwanan wata 24 ga watan 8 na wannan shekara. To a nan ne na ce ina so zan yi wa wanda ake ƙara wasu tambayoyi don adalci ya bayyana, dogaro da sashi na 246 na Evidence Act 2011, inda daga baya na janye yin wannan tambayoyi don maslaha, kuma daga nan na ɗaga don kowane ɓangare na sassan 'yan shari'ar ya gabatar da bayaninsa na ƙarshe. To wanda ake ƙara shine ya fara gabatar da bayaninsa mai ɗauke da shafi 121 mai kwanan wata 6 ga watan 9 na wannan shekara. Su kuma masu gabatar da ƙara su ma sun kawo jawabinsu na ƙarshe mai shafi 66 mai kwanan wata 22 ga watan 9 na wannan shekara. Haka zalika wanda ake ƙara ya mayar da martani bisa doka a rubuce mai ɗauke da shafi 122 mai kwanan wata 28 ga watan 9 na wannan shekara. To a ranar 29 ga watan 9 na wannan shekara, 'yan shari'ar sun hallara a gaban kotu inda suka yi adopting ɗin jawabansu duka, kuma na yawa duka sassan 'yan shari'a yankan hanzari kamar yadda ya gabata a littafin shari'a, kuma kowanne ya yi bayanin hanzarinsa da hujjojinsa kamar yadda ya gabata. Kuma na kafa shaidun izari mutum biyu kamar yadda nassi na shari'a ya yi umarni, kuma na dakata zuwa wata rana da ban ayyana ta ba don yanke hukunci. To wannan shine abin da ya faru a wannan shari'a. To kafin na shiga hukunci kai tsaye, zan koma na fara yin ruling akan soke-soken tuhuma da lauyoyin wanda ake ƙara suka yi da kuma wanda shi kansa wanda ake ƙara yi. To dangane da sukan tuhuma na farko da lauyoyin nasu suka yi na ranar 18 ga watan 8 na shekarar bara, wato su lauya Bakaro da lauya Rabi'u Shu'aibu sun yi sukan ne akan ingancin wannan caji saboda dalilansu kamar haka. Na ɗaya, wannan caji an kawo shi ne akan canjin da'awa ta farko, wato FIR, wanda kuma a shari'a suka ce bai halatta a canja da'awa ba, domin in mudda'i ya canja da'awarsa ta hanyar ƙari ko sauyi ko ragi ko intiƙali daga wata zuwa wata, to a cewarsu da'awarsa ta faɗi gaba ɗaya. To a wannan gaba lauyoyin wanda ake ƙara sun dogara da nassoshi na shari'a wanda suka zo a littafin Bahaja juz'i na 1 shafi na 105, da littafin Bayyara juz'i na 1 shafi na 36, a inda masu waɗannan littattafai suke sharhi akan baitin Tufa da yake cewa li'annahu arba'u lil ahkami wal inhisari nashi ilkisami, inda waɗannan masu littattafai suke cewa mai da'awa ba shi da ikon canja da'awarsa ta hanyar ragi ko ƙari ko ciruwa daga wata ya koma wata. Kuma duk sun gabatar da waɗannan nassoshi kamar yadda ya gabata. Su kuma masu gabatar da ƙara suka gabatar da nasu martani akan cewa su waɗannan nassoshi da lauyoyin wanda ake ƙara suka dogara da su suna magana ne akan civil cases, ba criminal cases ba, kuma suna aiki ne akan lokacin tantance da'awa da bayaninta. To ni a fahimta ta, waɗannan nassoshi suna magana akan duka biyun, wato shari'un haƙƙi da na laifin, domin su waɗannan nassoshi da lauyoyin wanda ake ƙara suka gabatar suna ɗauke da wasu kalamomi muhimmai guda biyu, su ne mudda'i da kuma da'awa. To da na duba littattafan shari'a sai na ga cewa ita kalmar da'awa malaman shari'a a istilahinsu suna amfani da ita a shari'un haƙƙi, kuma suna amfani da ita a shari'un laifi. Ma'ana, idan a shari'ar laifi ne za su ce da'awa, hakanan a shari'ar haƙƙi za su ce da'awa. To haka ita ma kalmar mudda'i duka malaman shari'a suna amfani da ita a kowace irin shari'a. Duba nassin Ihkamul Ahkam, fasalin fisarqati, inda malam yake cewa: wa mudda'in ala imri'in an saraka wa lam takun da'awahu bil muhaqqaqa. Haka ma mai littafin Tabsiratul Hukkam, juz'i na 1, shafi na 154, malamin yana cewa: wa in kanat da'awa fi qazafin wa in kanat da'awa fi sariqa. To dan haka ni ban amince da ra'ayin masu gabatar da ƙara na cewa waɗannan nassoshi suna aiki a iya shari'un haƙƙi ba ne, wai ban da laifi. Na fi gamsuwa da ra'ayin lauyoyin wanda ake ƙara na cewa wannan nassi yana aiki a duka biyun. To amma abin tambaya a nan shine, shin waɗannan nassoshi da lauyoyin wanda ake ƙara suka gabatar suka dogara da su akan wannan caji za su yi aiki a wannan shari'a? Amsar ita ce, bisa fahimta ta, waɗannan nassoshi ba za su yi aiki a wannan shari'a ba, sakamakon Majalisar Dokoki ta Jihar Kano a cikin dokarta da ta yi wacce za ta yi aiki ne akan mutanen Kano da kotunan Kano hasatan, wato ACJL 2019. Wannan doka ta ba wa masu gabatar da ƙara damar su canja ko su ƙara ko su rage ko su sauya caji, kamar yadda ya zo a cikin tanadin sashi na 223 subsection 1 da 2 da 3, da kuma sashi na wato 224 subsection 1 da 2 da 3, da sashi na 225 subsection 1 da kuma 2. To don haka, tunda ACJL 2019 wanda aka yi ta hasatan don mutanen Kano, su kuma waɗancan nassoshi na cikin littattafan da lauyoyin wanda ake ƙara suka gabatar ana aiki da su ne ammatan ga duk jihohi da ma ƙasashe da suke amfani da mazhabar Malikiya. To kaga kenan, bisa amfani da ƙa'idar malaman usulul fiqh ta cewa alhasu muqaddamun alal ami, wato za mu fifita waɗannan sashika na ACJL akan waɗannan nassoshi da su sashikan suka ba da damar canja da'awa. Kuma ina ƙara dogara da shari'a mai suna Araka versus Ibi, wacce aka yi ta a shekara ta 2003, wato an rawaito ta a Nigerian Weekly Report a ɓangare na 841, shafi na 1 zuwa shafi na 6 ratio 3, inda kotun ƙoli ta ce idan kotu ta yi karo da nassoshi guda biyu masu karo da juna, ɗaya ammi ɗaya kuma kasi, to kotu za ta yi amfani da nassi kasi ta ƙyale ammi. Na kuma ƙara dogara da shari'ar Ardo versus Nyako, wacce aka yi ta a shekara ta 2014, Nigerian Weekly Report Part 1416 page 591, wanda kotun ƙoli ta yi. To sai ƙa'idar da take cewa generalia specialibus non derogant, ma'ana ana fifita keɓaɓɓiyar doka akan gamammiyar doka. Don haka, dogaro da waɗannan hujjoji da na gabatar, na gamsu cewa masu gabatar da ƙara suna da damar su canja caji a gaban wannan kotu, kuma na amince da cajin da suka kawo a matsayin halattacce. Don haka na yi watsi da sukan lauyoyin wanda ake ƙara a wannan gaba. To lauyoyin wanda ake ƙara sun kuma yin suka akan wannan caji Dogaro da cewa wato lauya SAN ne suka gabatar da shi kuma suka sanya masa hannu, sun gabatar da duk hujjojinsu akan wannan suka kamar yadda ya gabata. Su ma masu gabatar da ƙara sun gabatar da martaninsu da hujjojinsu kamar yadda ya gabata. To ni a ra'ayina wannan caji da shi SAN suka gabatar da shi ingantacce ne kuma halattacce ne saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, shi wannan caji na duba shi sosai, na ga mutum biyu ne suka sanya masa hannu, wato lauya Siraja Sa'ida SAN da kuma lauya Abdulkarim Muhammad Mustapha. To don haka in ma mun kaddara Siraja Sa'ida ba shi da ikon sanya wa cajin hannu, to ai hannun da lauya Abdulkarim Mustapha ya sanya ya inganta cajin. Sannan dalili na biyu, shari'ar Registered Trustee of ECWA Church da lauyoyin wanda aka yi ƙara suka gabatar a matsayin hujjarsu ai ba iri ɗaya ce da wannan shari'a da take gabanmu ba, domin ita wannan shari'a ta gabana shari'a ce ta laifi, ita kuma waccan shari'a shari'a ce ta haƙƙi. Na uku, ita waccan shari'a an yi ta ne a tsarin 1979 Constitution, ita kuma wannan shari'a ta gabana an shigar da ita ne bisa tsarin 1999 Constitution. Na huɗu, case ɗin da masu gabatar da ƙara suka gabatar a matsayin hujjarsu, wato Attorney General na Lagos State versus Person Unknown, ya fi dacewa da wannan shari'a domin ita ma criminal ce, kuma kotu ta yi hukunci da cewa SAN zai iya bayyana a gabanta. To don haka wannan shari'a ta AG Lagos State ta fi ta ECWA kama da wannan shari'a. Sai dalili na na biyar, shi ma wanda ake ƙara ai ya ɗauko SAN ɗin domin ya kare shi. To shin zai yi daidai da adalci shi a bashi damar ya ɗauki SAN ya kare shi, sannan a hana masu gabatar da ƙara damar su kawo SAN don su gabatar da ƙara? Amsa, bai zama adalci ba. To don haka wannan kotu, bisa waɗannan hujjoji, na yi watsi da sukan nan na lauyoyin wanda ake ƙara, na amince da ingancin wannan caji. To sai jawabin da lauyan wanda ake ƙara yi akan kalmar da ta zo a cikin sashi na 390 subsection 2 na ACJL 2019, inda aka ce after plea has been taken, the defendant may raise any objection to the validity of charge. To a nan ne lauyan wanda ake ƙara ya ce shi wannan sashi na 390 ba zai yi aiki a wannan gaba ba, ta yadda za a ce sai kotu ta fara karanta caji sannan za a yi suka, domin ai ba yau aka fara gabatar da wanda ake ƙara gaban kotun ba, an gabatar da shi ne tun ranar 16 ga watan 7 na shekarar bara. Don haka a wannan rana ne aka yi taking plea ɗinsa. To a wannan ranar ne wannan sashi zai yi aiki, amma ba a yau ba. To ni ban yarda da wannan fahimta ta lauyan wanda ake ƙara mai suna Muhammad Sale Bakaro ba, domin wannan fahimta tasa ta saba da sashi na 224 ɗaya a cikin baka na ACJL 2019, wanda sashin ya bayyana ƙarara cewa duk sanda aka kawo sabon caji, to za a ƙaddara kamar a ranar aka fara gabatar da wanda ake ƙara. Don haka kenan sashi na 390 shi ƙaramin kashi na biyun da ya ce sai an fara karanta wanda ake ƙara tuhuma ya amsa sannan zai bujiro da suka, zai yi aiki a wannan gaba. Wannan shine ra'ayina a bisa sukar da lauyoyin wanda ake ƙara na farko suka yi. To sai sukar tuhuma ta biyu da lauyan wanda ake ƙara Dalhatu Shehu Usman yayi a ranar 23 ga watan 6 na wannan shekara. A nan lauyan ya bujiro da sabuwar suka akan ingancin cajin da yake gaban wannan kotu, bisa dalilin cewa shi wannan caji bai samo asali daga sashi na 382 ba a cikin baka na shari'a Penal Code Laws ya 2000 ba, domin a fahimtar wannan lauya sai da aka nemo tallafin wani nassi a cikin Ashafa wanda ya ce in wani ya hakaito maganar cin mutuncin ma'aiki, kuma aka je aka duba inda ya ce ya hakaito, aka ga babu wannan magana, to shi mai hakaitowar shi ya ci mutuncin ma'aikin kuma shi za a hukunta. Haka dai wannan lauya ya ƙara da cewa shi wannan nassi na Ashafa Ba rubutacciyar doka ba ce, kuma sashi na 36, wato 12 a cikin baka na Constitution na 1999 ya haramta a hukunta wani mutum da laifin da ba rubutacciyar doka ce ta tanade shi ba. Don haka tunda wannan caji ya bujuro daga wancan nasi, to yake sukan ingancin wannan caji. Masu gabatar da ƙara sun mayar masa da martani kamar yadda ya gabata, kuma shi ma ya mai da martani bisa doka kamar yadda ya gabata a littafin shari'a. To abin tambaya a nan shine, menene yake shiryar da kotu wajen gane halattaccen caji da ingancinsa da gane cajin da ba ingantacce ba? A shari'ar da ake kira Esin vs Commissioner of Police, 1996 5 NWLR Part 449 page 489, kotun ɗaukaka ƙara ta ce kotu za ta yi izina ne da abubuwa guda biyu domin gane ingantaccen caji da wanda ba ingantacce ba. Suka ce, na ɗaya, shin cajin ya cika duk wasu ƙa'idoji da dokar da ta kafa kotun da sharɗantawa cajin ya cika? Na biyu, shin cajin ya bayyana wani laifi sananne ga doka, kuma cajin ba a yi shi ta hanyar da zai rikitar da wanda ake ƙara har ya kasa fahimtar laifin da ake tuhumarsa da shi ba? Dangane da amsar tambayar ta farko na cewa shin cajin ya cika ƙa'idojin da ACJL ta saka cewa in sun cika caji ya inganta, to a nan na duba sashi na 200 zuwa sashi na 203 na ACJL 2019, kuma na karanta waɗannan sashika, na auna su, na fahimce su. Sannan na duba wannan caji ƙwansa da kwarkwatansa, na fahimce shi sosai. To ni a fahimtata babu inda wannan caji ya saba da wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin da aka shimfiɗa a sashikan. Don haka wannan caji ya cika duk ƙa'idojin da dokar ACJL 2019 ta sanya don shirya caji. To dangane da amsar tambaya ta biyu, to amsa ta ita ce, idan aka duba za a ga cewa babu inda wanda ake ƙara ya ce bai fahimci wannan caji ba, kai ma fahimtar tasa ma ita ce ta sa har ya kare kansa. Kuma aiko lokacin da ya yi shiru don na tabbatar da fahimtar tasa, sai da na sa aka auna mun hankalinsa da kuma jinsa, sannan na gamsu ya ji ya kuma fahimta, sannan na ci gaba da shari'a bayan likitocin hankali da na ji sun tabbatar min a rubuce. Hakanan wannan caji ya bayyana ƙarara da laifin da ake tuhumar wanda ake ƙara da shi, kuma ya fahimci laifin har ma ya musa, kuma ya yi wa shaidun masu gabatar da ƙara tambayoyi don ya kore laifin da wannan caji ya bayyana. Sannan ya shiga kariya, ya gabatar da littattafai sama da 200 don ya kare kansa. To kaga kenan ai ya fahimta. Kuma akwai sanannen laifi a cikin wannan caji, wato cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka dogaro da shari'ar Isin versus Commissioner of Police da ta gabata, inda kotun ɗaukaka ƙarar take cewa so long as the defendant is not misled by the charge and the charge disclosed the offense known to the law, the charge will not be rendered bad in law. Ma'ana a taƙaice, matuƙar ba a rikita wanda ake ƙara da caji ba, kuma cajin ya bayyana wani laifi sananne a doka, to ba za a ce wannan caji ɓatacce ba ne. Haka dai na ƙara dogara da shari'ar Mangai vs State, 1993 3 NWLR Part 27 Part 27 page 108, inda masu girma alƙalan kotun ɗaukar ƙara suka ce where an accused person is not embarrassed or prejudiced by the charge, an objection to the charge will not be sustained. Ma'ana in dai ba a ci mutunci ko an rikitar da wanda ake ƙara ba, to duk wata suka da aka yi wa caji kotu ba za ta karɓe shi ba. Don haka dogaro da waɗannan hujjoji da na ambata a sama, Na yi watsi da wannan suka da lauyan wanda ake ƙara ya sake bujiro da shi. To sai sukar tuhuma ta uku, wacce wadda ake ƙara ya gabatar a rubuce mai ɗauke da kwanan wata 10 ga watan 8 na wannan shekara, mai shafi 79, da kuma martani bisa doka da ya gabatar min a rubuce mai ɗauke da shafi 122, mai kwanan wata 24 ga watan 8. Bayan na duba wannan suka da ya bujiro da ita, sai na fahimci abubuwa kamar haka daga cikinta. Na ɗaya, duk inda wanda ake ƙara ya yi magana akan sukar wannan tuhuma da take gaban wannan kotu, sai na ga yana suka ne akan wani kuskure da yake ganin an yi a cikin cajin da ake masa. Misali, ya yi suka akan raurawar da aka yi a cikin caji a wajen ayyana ranar da ya yi karatun da wannan maganganu suke ciki, da wanda ake ƙara ya ce wannan ya saba da ɗaya daga cikin sharɗan tabbatar da mudda'a fihi. Abu na biyu kuma, na ga duk ragowar kariya yake yi a ciki, tunda ya fara maganar suka ta biyu har zuwa ƙarshen jawabansa, to sai na ga cewa kariya yake yi ba sukar tuhuma ba. To dangane da gaba ta farko na sukan nasa da na ambata a sama, da ya ce rashin haƙiƙance ranar da ya yi karatuttukan, to a fahimta ta wannan ba suka ce da ta zo a ƙarƙashin sashi na 390 na ACJL 2019 ba, domin shi wannan sashi ya ba da dama ne a yi suka akan validity of charge, kuma kalmar validity ma'anarta shine legally sufficient binding, kamar yadda ya zo a cikin Black Law Dictionary 9 edition page 1690. Wannan suka ta fi dacewa da sashi na 228 ACJL 2019, wanda yake magana akan imperfect ko erroneous charge, domin sukan da wanda ake ƙara yi ita ce ba a sami tsayayyar magana da yi karatuttukan ba, wanda shine ma'anar erroneous, kamar yadda ya zo a cikin Black Dictionary shafi na 691 a ma'anar incorrect ko inconsistent with law or fact. Don haka wannan suka tasa ƙarara ta faɗa ne cikin tanadin sashi na 228 na ACJL 2019, ba ƙarƙashin sashi na 390 b a cikin baka na ACJL ba. Ita kuma wannan doka ta ACJL ta ma hana kotu sauraron wata suka akan imperfect ko erroneous charge a lokacin da ake tsaka da shari'a. To don haka ni ba zan ce komai a wannan suka ta uku da wanda ake ƙara ya bujiro da ita ba, domin ba a yi ta ƙarƙashin tanadin sashi na 390 subsection 2 ba. Don haka na dogara da sashi na 228 na wannan doka, na yi watsi da wannan suka da wanda ake ƙara ya bujiro da ita. Kuma dangane da ragowar jawabansa da ya bujiro da su a cikin wannan suka, waɗanda na fahimce su a matsayin kariya, to zan yi la'akari da su a cikin hukunci na yayin da na zo tattaunawa a cikin jawabansa na kariya. Waɗannan duka su ne ra'ayina akan duka soke-soken da aka yi wa tuhuma. Yanzu zan shiga gundarin hukunci. To kamar yadda ya zo a cikin littafin Ihkamul Ahkam a shafi na 15.
Dukkan girma akramakallah, muna roƙon da a bawa client ɗinmu dama domin ya zauna.
Yana da buƙata? Na yi izini a bashi kujera ya zauna. PRO ba shi taka. PRO ba shi taka. Yanzu zan shiga gundarin hukunci.
To kamar yadda ya zo a cikin littafin Ihkamul Ahkam a shafi na 15, da littafin Bahaja juz'i na 2 shafi na 72, da littafin Wayyara juz'i na 1 shafi na 26, duk gaba ɗayansu suke magana akan rashin halaccin yin hukunci in alƙali bai fahimci fuskar hukunci ba. Ga misalin na Tuhfa: walaysa bil ja'iz lil qadi idza lam yabdu wajhul hukmu an yunfiza. To ni a fahimta ta, abubuwan da za su bayyana mun wajhul hukumi a wannan shari'a su ne kamar haka. Na ɗaya, shin masu gabatar da ƙara sun tabbatar da tuhumar da suka ɗora wanda ake ƙara ba tare da wata shakka ba? Tambaya ta biyu, shin wanda ake ƙara ya kare kansa a wannan tuhuma da aka ɗora a kansa? To amsar dangane da wajahul hukumu na farko, abu ne sananne a shari'a cewa nauyin tabbatar da kowace da'awa yana kan mai da'awa, kamar yadda ya zo a sashi na 131 na Evidence Act 2011, wanda ya yi daidai da nassin Tuhfatul Hukkam shafi na 12, inda Malam Ibn Asim yake cewa: wal mudda'i mudalabun bil bayyina wa halatul umumi fihi bayyina. To dan na duba na ga masu gabatar da ƙara sun sauke wannan nauyi nasu, zan tattauna akan mas'aloli guda huɗu, kuma zan warware su daidai da tanadin shari'a kuma bisa fahimtata. Na ɗaya, shin masu gabatar da ƙara sun tabbatarwa wannan kotu cewa wanda ake ƙara ya furta waɗannan lafazuzzuka? Na biyu, shin masu gabatar da ƙara sun tabbatarwa kotu cewa wannan lafazuzzuka a gaban jama'a wanda ake ƙara ya furta su? Na uku, shin masu gabatar da ƙara sun tabbatarwa da kotu cewa wanda ake ƙara shine ya ƙirƙiri waɗannan lafazuzzuka? Na huɗu, waɗannan lafazuzzuka sun nuna cin mutunci ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To dangane da wajahul hukuma na biyu, wato shin wanda ake ƙara ya kare kansa a wannan tuhuma da aka ɗora masa, shi ma zan tattauna akan mas'aloli guda biyu. Na ɗaya, shin wanda ake ƙara ya nuna waɗannan lafazuzzuka a inda ya ce ya hakaito su? Na biyu, shin korewar da wanda ake ƙara yake yi ga waɗannan lafazuzzuka bayan ya furta su zai zama kariya a gare shi wajen kore masa wannan tuhuma? To waɗannan auja'ul hukumi da mas'alolin da suka haifu daga cikinsu su ne abubuwan da zan tattauna a kansu, domin ni a fahimtata su ne za su bayyana mun wajahul hukumi a wannan shari'a tawa. Don haka duk wani abun da ya zo a cikin wannan shari'a wanda baya cikin waɗannan abubuwa da ambata, to babu ruwana da su, kuma ba zan ce komai a kansu ba, domin baya cikin abin da zai bayyana mun wajahul hukumi. Don haka zan tsame waɗannan abubuwa masu zuwa a cikin wannan shari'a. Waɗannan abubuwa su ne: na ɗaya, magana akan tabbatuwar wannan hadisi ko koruwarsa. Wanda ake ƙara ya yi ta ƙoƙarin tabbatarwa wannan kotu cewa wannan hadisi ƙagaggen hadisi ne. Su kuma masu gabatar da ƙara sun yi ta ƙoƙarin tabbatarwa da wannan kotu cewa wannan hadisi ba ƙagagge ba ne, tabbatacce ne. Kuma kowannensu ya kawo hujjoji da littattafai da maganganun malamai domin tabbatar da matsayarsa. Hakanan kowannensu ya yi tambayoyi domin fito da wannan matsayar tasa. To duk wani nassi da sassan shari'ar suka kawo, ko wata tambaya da suka yi wa shaida, ko ra'ayin wani malami da suka kawo akan wannan mas'ala, to kotu ba ruwanta da shi, domin baya cikin abubuwan da suke gaban wannan kotu, duba da cajin da yake gaban kotun da tanadin sashi na 382 ba a cikin baka na shari'a Penal Code Law.